Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni Ba Mayaudari Ba Ne, wanda Muhammad M. Yunusa ya rubuta, ni Ɗanladi nake karanto muku kamar haka. Lokacin da fadar so ya tunkaro ɗan aiken da zai kawo mata kayan da ta manta, wani wasuwasi ya shiga zuciyata. Kaɗan ya rage in fasa tambayar shi, sai dai na yi ta maza, wato jarumta. Sai da na bari mun yi saiti da shi, sannan na yi masa sallama na ce, "Salamu alaikum." Ya amsa da cewa, "Wa alaikum salam." Sai na ce, "Don Allah in ba za ka damu ba." Sai ya ce, "Ina jin ka." Na ƙara da cewa, waccan ‘yar uwata ce, ta ce min ta yi sayayya a wani kanti da ke gaba da nan, to amma ta manta da wasu kayan da ta saya a wurin. Shin ko za ka taimaka in ka san wurin ka raka ni? Sai na ga ya yi alama irin bai yarda da ni ba. Abin da nake faɗa masa, ni kuma da na fahimci haka, sai na ce masa, ko da ka sani in baka yarda ba, za ka iya zuwa mu je wurinta da kai. Daga nan ne na ga ya saki jiki, ya ce min, eh, gaskiya na yi tantama a kan haka. Kasancewar lokacin da ta shiga kantin, ni ma ina ciki kuma ban ganka ba a tare da ita. Wannan ya sa kaga kamar ban yarda da abin da ka faɗa ba kai tsaye. To, amma dalili ɗaya shine wanda zai sa na yarda, na ga kamar daga wajenta kake. Don haka na amince, dama ni ma gurinta za ni. Wannan su ne kayan da ta manta, don haka ga su ka bata. Kuma ina muku fatan alkhairi. Ni ko na amsa masa da cewa, amin abokina, kai ma muna yi maka, kuma mun gode sosai. To, wannan fa shi ne tarar aradu da ka. Haka na fara faɗa a zuciyata. To, da a ce kuma kayan ba nata ba ne kuma fa. To, Allah ya kyauta. Na yi nasarar samun dama ta farko, sannan ta biyu ƙarshe wacce ita ce babbar abar dubawa a gurina. Ni kaɗai nake wannan tunanin, domin shi ɗan aiken tuni ya riga ya juya. Haka na yanke wannan tunani da nake yi, na sa ƙafa na tafi. Fara tafiya ta kenan sai na ga babu ita a gurin da take tsaye. Na kama dube-dube ina cewa, to, wannan ko dai ta tafi ne, to amma ai babu wani abin hawa da ya zo ya wuce mu kamun mu bar wurin. Mota ko keke zuwa can sai na hango launin hijabinta. Wannan ya sa na ji daɗi a raina. Na yi ajiyar zuciya na ce, alhamdulillahi, ashe dai ban yi asarar masoyiya ba. Na ci gaba da tunkararta, gab nake da zuwa gurinta, sai ga wani ɗan keke ya zo ya wuce ni. Sai na ayyana a raina cewa Allah ya sa ba wajejen da za ta yi za shi ba. Na ƙara sauri ina tafiya, kafin na ƙarasa gurinta sai ya tsaya ya ɗau wani fasinja a gabana.
Ganin haka na ji murna ta ƙara cika ni a zuciyata. Nake cewa lallai babu wani abu da zai kasance face idan Allah bai ƙaddara ba, ba zai kasance ba. Da wannan na ƙaraso gurin ɗan keken, sai na ce masa ya ɗan ƙarasa da ni gurin waccan da take tsaye. Ya ce to, mun fara tafiya kenan. Sai nake ce masa, don Allah ina son ka yi min wata alfarma. Ya ce min faɗi, ina jin ka. Mutuƙar ba ta fi ƙarfina ba, ni kuma zan ƙoƙarta insha Allah. Na ce to na gode. Dama waccan da take tsaye budurwata ce, to mun ɗan samu kuskuren fahimta ne, kuma sai ta fi ni fushi. Don haka in mun je zan sauka, kuma za ta iya nuna cewa ba ta ma san ni ba. Don haka zan ƙara maka wani abu daga cikin abin da zan biya ka. Kai kuma ko da ka ji ta tambaye ka cewa gurin da za ta can kai, don Allah ka ce a'a. Ya ce min oke, ba damuwa. Kammala maganar mu kenan sai muka iso. Na ɗauki ihsaninsa na bashi, na kuma ce masa Allah ya tsare. Ya ce amin. Sai ko na ji ta ce masa ina so ka ajiye ni gidan Alhaji. Ta ambato sunan wani babban mutum wanda ya yi ƙaurin suna a garin baki ɗaya. Jin haka sai na ji cikina ya kaɗu, zuciyata ta girgiza. Na kama shafa kaina, wata zuciya tana cewa ka taro match, gashi baka da 'yan wasa. Shi ko mai keke ya cika aikinsa kamar haka. A'a, ba can na yi ba. Duk da yin abin da na roƙe shi, na ji cewa ina ma dai ya ce eh, da ban shiga ruɗanin da na shiga ba. Amma sai na tuna da wata karin magana ta Bahaushe, ya ce matsoraci baya zama gwani, ko wane ne kuma ko ɗan wane ne. Lallai tunawa da wannan karin magana ta yi matuƙar tasiri a zuciyata. Don haka yanzu na shirya domin yaƙi. To, mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa. A nan muka kawo a ƙarshen babi na biyu a cikin littafin Ni Ba Mayaudari Ba Ne. Don haka idan kana so ka ji ci gaban wannan littafi, ka bibiye mu a wannan tasha mai suna Muleka TV YouTube channel domin jin yadda za ta kaya a cikin soyayyar nan ta Fadar So da budurwarsa. Fatan alkhairi muke taimako a kodayaushe yan uwa, kuma kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe a wannan tashar. Kada ku manta kuma idan kun yi subscribe ku taɓa alamar ƙararrawa. Kada ku manta da like da kuma share.